Halin mutum jarinsa, kashi na ɗaya. Labarin ya fara ne da wani bawan Allah mai suna Hisham Alfindiki. Hisham Alfindiki ya kasance yana da mata ɗaya, sai dai yana da wani buri da ya daɗe yana nema a gurin Allah. Wannan burin nasa kuwa shine ya ga ya mallaki ɗa, amma burin nasa ya kasa cikawa. Matarsa Salma ta kasance cikin matsanancin damuwa a sanadin rashin samun haihuwa shekararsu 10 da aure. Wani lokaci suna zaune, sai ya neme ta da buƙatar cewa yana so ya ƙara aure. Duk da cewa Salma bata so hakan ba, amma ta yi ta maza ta nuna masa farin ciki da goyon baya. Har ta yi masa zolaya irin tasu ta mata da ango mai jiran gado, ka sha ƙamshi. Sai ya yi murmushi ya ce, Salma kenan. Bayan aure matansa sun zama biyu, Salma da kuma Zainab. Suna zaune, bayan wasu watanni sai Allah ya bawa Zainab juna biyu. Hisham Alfindiki ya yi murna sosai, kasancewar ya daɗe yana neman hakan, gashi ya samu. Saboda farin ciki sai ya yi ma Zainab albishir mai girma. Uwar gidanta, wato Salma, wanda Allah bai bata haihuwa ba, ita ma ta nuna farin cikinta sosai duk da ba ita ta samu ba. Bayan wasu watanni sai Allah ya yi ma Zainab haihuwa. Ta samu ɗa namiji, abinda mijinsu ya kasance yana nema. Saboda tsabar soyayya da mijinsu ya ke nuna ma wannan ɗan, sai ya yi masa suna da Yakubu, domin wannan sunan shine suna da Hisham Alfindiki ya fi so, kasancewar sunan mahaifinsa kenan. Salma ta kasance cikin ƙunci, muddin dare yayi ba ta iya barci, sai dai kuka, amma ba ta nuna ƙyashi ko hassada akan haihuwa da kishiyarta ta samu. Suna nan sai Zainab ta fara bijirowa da wani hali mai kamar gori tana yi wa Salma. Wani lokaci Salma tana cikin ɗaki, sai ta ji ɗan kishiyarta Yakubu yana kuka. Sai ta fito domin duba shi ta ga dalilin da yasa yake kuka. Sai ta yi sallama kafin shiga ɗakin. Sai Zainab ta jiyo sautin sallamar Salma za ta shigo ɗakin. Sai ta yi maza ta yanke wankar ba tare da ta gama ba, ta zo ta ɗauki yaronta. Sai Salma ta ce, dama na ji yana kuka ne ba a ɗauke shi ba. Zainab ta ce, na gode. Sai ta wuce cikin falo ta bar ta a tsaye. Sai Salma ta fara mamakin sabon hali da Zainab take nuna mata, kasancewar bata santa da wannan halin ba. Ashe wannan halin shine ɗabi'arta, ta ɓoye ne domin soyayya da take ma Hisham Alfindiki, kasancewar baya son mace mai irin wannan halin. Sai ta shiga yin ma Salma gorin haihuwa a fili. Salma ta shiga damuwa, a koda yaushe zidda hawaye, duk da mijinsu bai san halin da ake ciki ba. Sai ta buƙaci mijinta da ya sauwaƙe mata akan gori da take fuskanta. Sai ya ce, a wani dalili? Ina son ki, ke ma kina sona, za ki ce na sauwaƙe miki? Sai ta bashi labarin abin da yake faruwa. A ransa ya ɓaci matuƙa, sai ya bata haƙuri tare da jawo hankalinta. Kin san komai muƙaddari ne, kuma bawa baya gujewa ƙaddararsa. Duk musulmi mai imani sai ya amince da ƙaddara mai kyau ko mummuna. Ki kwantar da hankalinki, ki duƙufa addu'a, matsalolinki Ubangiji zai magance miki, domin babu damuwa da fi ƙarfin Allah. Sai ta share hawayenta tare da sauke ƙudurinta na ya sauwaƙe mata. Sai ta duƙufa ibada da roƙon Allah. Bayan shekara ɗaya, Hisham Alfindiki da shi da matarsa za su tafi wani gida domin ziyara. Suna hira cikin mota. Bayan sun kai ƙofar gida da suke so su kai ziyara, suka faka motarsa a gefen hanya domin shiga gidan. Bayan sun tsallake titi za su shiga gidan, sai Zainab ta tana ai ta manta da ɗanta a mota. Sai ta ce, mai gida, na manta da babanka a mota, bari na je na ɗauko shi. Sai Salma ta ce, haba, ke da baki da isasshen lafiya, ni bari na je na ɗauko shi. Salma ta zo daidai za ta tsallaka hanya, sai wani mai acaɓa ya kaɗe ta.
Nan da nan suka ɗunguma zuwa asibiti baki ɗaya. Hankalin Hisham Alfindiki ya tashi matuƙa. Ya kasa zama, ya kasa tsayuwa. Bayan likita ya gama binciken lafiyanta, sai ya ce, "Waye Hisham?" Sai ya ce, "Yallaɓai, ina buƙatar ganinka." Bayan ya je kiran likita, yana tunanin likita zai masa jaje na wani abu da suka rasa. Sai likita ya ce, "Ina taya ka murna." A nan muka kawo ƙarshen Halin Mutum Jarinsa zango na ɗaya. Zan rinka sake shi a YouTube channel ɗina mai suna Almahi TV. Domin bincika idan na sake, kana iya bincika wannan numban 081 66 48 1640. Wassalamu.